يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 26 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 15 ga watan uku, shekara ta 2026. A yau za mu karasa karatun suratul Hujurat insha Allah daga aya ta 11. Sura ce da take ɗauke da ilimi mai yawa. Ita wannan sura, Suratul Hujurat, tana ɗauke da ilimi mai yawa. Don haka amma rubuta littafai musamman don bayanin ilimin wannan sura. Akwai malaman da suka rubuta littafai musamman saboda bayanin ilimin da Allah ya sa a cikin wannan sura. Amma a dunkule, suran tana karantar da mu gaba ɗayanta muhimman ladubba a rayuwar musulmi. Gaba ɗaya ta wannan sura daga farkonta har zuwa ƙarshenta, a dunkule abinda take karantarwa shine muhimman ladubba wanda ake son a samu a rayuwar musulmi. Allah ka samu dace da su. Malamin da ya fara ishara ga wannan a tarihi shine al-Imam Fakhruddin Muhammad bin Umar Ar-Razi, wanda ake ce masa Fakhruddin Ar-Razi, al-Imam Ar-Razi. Ba shakka malamin nan masani ne, Allah ya masa rahama. Ya rasu hijira ta 606, shekarunsa 841, rabuwansa da duniya a yau 841. Kuma abin da ya sa maganarsa ta kama hankali, saboda malaman tafsiri da suka zo a bayan shi sun ɗauki wannan bayani, sun ɗauki wannan fahimta, saboda fahimta ce wanda ta dace da hujja ba shakka. Idan ka dubi tafsirinsa, tafsirin al-Imam Razi, zaka gani tafsirin Suratul Hujurat, zaka ga bayaninsa yana mujallal na 27 shafin 118. Bayan al-Imam Razi, malamai da suka zo sanannu fitattu malaman tafsiri kamar al-Imam Al-Qasimi, shi ma in ka dubi tafsirinsa na wannan sura Mahasinut Ta'awil, tafsirin Suratul Hujurat, zaka gani a mujallal na 15 shafin 146, shi ma ya ɗauko bayanin al-Imam Razi. Sannan kuma akwai Ibn Ashur mai tafsirin At-Tahrir wa Tanwir, Allah ya musu rahama. In ka dubi mujallal na 27 shafi na 214, da yawa malaman tafsiri suna ɗauko fahimtar al-Imam Razi game da ilimin wannan sura, Suratul Hujurat, saboda bayaninsa ya dace da abinda zaka gani, bayaninsa yana tafe da hujja. Wato abinda yake cewa in ka dubi tafsirin shi, hadhihi suratu fiha irshadun lil mu'minin. Ita Suratul Hujurat gaba ɗayanta Allah yana shirye da mu'minai ne. Allah ka samu a cikin su. Allah yana shiryar da mu'minai me gaba ɗaya suran tana karantar da mu ila makarimil akhlaqi, kyawun hali. Wato ita wannan sura abinda take mana ishara, wato abinda take karantar da mu, wato tana ƙoƙarin gyara halayen musulmai ne. To idan aka ce gyara halayen musulmai, idan aka ce ana karantar da musulmai ladubba na mu'amala, to zaka taras abinda ita suran ta ba da himma a kai akan abubuwa guda biyar ne. Wannan sura tana karantar da mu ladubba kashi biyar. Yace domin kai musulmi, idan ka dubi rayuwarka, Abinda Allah yake karantar da kai shine a samu kyakkyawar mu'amala, akwai a samu kyawun hali. Matakin farko, a same ka da ladabi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Matakin farko, kai musulmi a samu mai ladabi ne gawa ga Allah, wanda shine matakin farko. Domin duk wani kyan hali, idan aka ce wani mai kyan hali ne, amma sai aka samu tsakaninsa da Allah babu kyau, ai wannan ba shi da kyan hali ko? Kaga ba a saka a cikin masu tarbiyya. Kai ne kake ganin kana tarbiyya, amma ba ka tarbiyya a wurin Allah. Domin ki hali baya kyau sai mu'amalar ka tsakaninka da Allah ta yi kyau, mu'amalar ka tsakaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama tana da kyau. To kaga mataki na biyu kenan. Au ma a gaira na biyu ba tsakaninka da manzon Allah. Saura kashi uku, domin ladubban guda biyar ne. To sai ya ce na ɗaya daga cikin waɗannan kaso guda uku wanda ya shafi mu'amalarka da mutane banza, kashi biyu ne. To kuma ba yadda za a yi ka rayu sai da su biyun nan. Ba ka isa ka ce kai za ka zauna da mutanen kirki kaɗai ba, wane kai? Duniya Allah bai yi ta don haka ba. Saboda haka dole ne akwai mutanen banza, ba kuma zaɓinka ba ne. Kana iya samu a gidanka, kana iya samu a 'ya'yanka, kana iya samu a 'yan uwanka, a danginka. To don haka yasa Allah yake karantar da mu, kaga mun samu ladubba guda huɗu. To mutanen ƙwarai ɗin nan sai Allah ya kasa yadda ake mu'amala da su kashi biyu. Shi yasa aka samu rassa biyar na sa wajen shikenan, wanda su ne matakai guda biyar. Ba shakka malamin ya yi zurfin tunani, ko da dai ilimi ne wanda yake a fili, amma ba za ka ankara ba sai wani ya nuna maka. Gashi sura muna karanta ta, amma ba za ka iya ganewa ba sai wani ya ce ma ai ga abin da Allah yake nufi, saboda Alqur'ani ilimi ne. Alqur'ani ilimi ne. Har ake so ta gefen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na uku, salisuha bijanib fusaq, ladabin da ake so a samu tare da kai in kana zama da mutanen banza. Na huɗu, bil mu'minin al-hadir, idan kana zaune da mutane gaba da gaba, ga irin mu'amalar da za ka yi da su. Na biyar, bil mu'min da ya samu na kasashiya ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu gane. To don haka, wato wani abin mamaki, kowane ladabi idan Allah zai magana a kansa sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu arshadahum fi kulli marra. Duk sa'ilin da Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, to zaka ga abin da zai biyo baya. Makarama yana karantar da mu wani ladabi ne mai daga darajar musulmi ma'a qismi min al-aqsam al-khamsa, wanda ya shafi waɗannan ladubba kashi la tuqaddimu baina. To wallahi baka ga rayuwar Larabawa ba. Ai annabi ya gama aiki. Ina ai yanzu kana ganin ka san Balarabe, baka san Balarabe ba. Ai Balarabe miskili ne na iyaka. Wato da kake ganin shi ya fi bature taurin kai. Ai ka ji abin da Allah yake cewa, da ya saukar da Alƙur'ani ba da Larabci ba, ba za su yarda da shi ba. Addinin nasu amma ba su da yawa. Balarabe yana da wuyan sha'ani, yana da wuyan sha'ani. To sai Allah ya nuna wannan asalin ba komai ba ne. Manzon Allah bai tashi yin magana ba sai da ya samu nasarar Makka. Da annabi ya ci Makka, Makka gaba ɗaya ta zanta musulmai. Shi ne Makka ya zagaye Ka'aba, ya yi dawafin sa yawmal fathi, wastalama ar-rukna bi mihjanihi, wa ma wajada laha munahan fil masjidi. Abin da yasa annabi ya yi dawafi akan raƙumin, ya yi dawafi akan taguwarsa, ya yi na nesa zai hange shi, na kusa ma zai hange shi. Annabi ya gama, inda zai durƙusar da raƙumin ma babu a cikin masallacin. Wa ma wajada laha munakan fil masjidi, sai da annabi ya fita kwari can baya hatta uku. Wannan ji da kai da nuna isa, shi yasa annabi ya ce ubbiya, Allah ya kawar da wannan fankama da kuke da ji da shi a zamanin jahiliya akan ku ne su, ku ne mutane. Sai sake cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, ko dai na ƙwarai. Sai manzon Allah ya ce wa fajirun shaqiyyun hayyinun, ko kuma ya zama mutumin banza mara kima. A wannan ayar gaba ɗaya da ya gama karanta wannan aya.
Inna Allah alimun khabir ko? Allah ya ce lallai Allah masani ne, Allah mai ba da labari ne. Manzon Allah yana gamawa sai ya ce aqulu hakan kaman naku dai Allah ya kauda shi. Yanzu ɗayan biyu ne, ko dai ka bi Allah ko ka ki Allah. Kaga kenan idan aka ce kana rayuwa tare da manzon Allah, to ba ka zama cikakken mutum sai mai bin Allah. In baka bi Allah ba, to aikin banza ne, ba damu da kai ba. Wannan hadisin na Abdullah bin Umar ya samu riwaya ta Abu Huraira wanda ita ma ta inganta. Hadisin Abdullah bin Umar yana sahihul Jami Sagir, hadisin qad azhaba ankum ubiyatal jahiliyya. Lallai Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya kawar muku da wannan fankama ji da kai na zamanin jahiliya. Annabi sai ya fassara wa fakhraha bil aba'i, da kuke alfahari da iyaye da kakanni, ni dan wane, jikan wane, gidan wane, wani aikin banza ne. Kai ka gyara halinka, wanda shine. Amma ba wai ka dinga alfahari da wani wanda ya yi iya ƙoƙari, Allah ya taimake shi ya gama da duniya lafiya, sai ka dinga cewa to ai ni babana shine wani. To ai kai ƙoƙari ka zama kamar babanka. Babanka ai ba zama yi ba, babanka ƙoƙari yayi ko kakanku. Don haka yasa a cewa family name din mu Dan Fodiyo. To Dan Fodiyo shine ne Shehu Usman ya riga ya rasu, Allah ya gafarta. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan alfahari da iyaye da kakanni daga yau an gama da shi. Manzon Allah ya ce mu'minun taqiyyun wa fajirun shaqiyyun, ko dai ka zama na ƙwarai mutumin kirki, ko ka zama na banza dan wuta, wanda in an tashi a lahira baka da rabo. Sai manzon Allah ya ce wani to kyanka ba zai kai ka aljanna ba. Da kyau da muni ba su da tasiri. Allah bai duba jiki, wa amwalikum, Allah bai duba dukiyarku, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah yana duba zukatanku ne da ayyukanku kawai. Sai mu je ƙarshe. Allah ya ce
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن
Hali ya gyaru, hali ya yi kyau. Idan babu imani, hali baya gyaruwa. Allah ka kara mana imani. Qalatil a'rabu, larabawan ƙauye suke cewa amanna, mun yi imani. To yana daga cikin abin da aka hana, yana cikin abin da aka hana cika baki. Na mun musulunta, wannan babu laifi. Kuma wannan ba shakka duk malamai sun yarda. Kana iya cewa ni musulmi ne, amma ba za ka ce ni mumini ba ne, sai ka hada da mene? Ya shiga zuciyarku ba, domin da ya shiga zuciyarku da ba za ku kai ga yin hakan ba. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, in ko da za ku bi Allah da manzon Allah, inda aikin gaskiya ne, da ba za ku cika bakin ba. Kuma inda za ku yi aikin gaskiyan, ba gafarta mana, saboda muna da cika bakuna, muna yawan cika baki. Kuma Allah ya nuna shi mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Amma kar mu manta, gwargwadon imaninka gwargwadon aikinka. Shine abin da Allah yake mana ishara. Kai kawai alladina amanu billahi, wadanda sun gaskanta akwai Allah, wa rasulihi, sun gaskanta cewar akwai manzon Allah, thumma lam yartabu, ba sa shakka. Magana mu shakka imaninka ba, an gama. Ulaika humus sadiquna, waɗannan masu gaskiya ne. To amma dan kayi wannan, ana buƙata ka hada da aiki. Shi yasa sai Allah ya ce wa jahadu bi amwalihim, ana gani sun kaga Allah yana nuna cewa in dai mun yi imani, mun yarda da shi, mun yarda da manzon Allah, ba ma shakka, to sannan kuma mun hada da aiki, to in ma mun ce mun yi muminai ne, ba shakka mun faɗi gaskiya, saboda ya dace da aiki. Wannan yana nuna maka shakka tana da matsala. Kar ka yarda kai shakkar Allah, kar ka yarda kai shakkar Annabi Muhammad, domin abin da ya tabbata kenan a cikin Alqur'ani da hadisin manzon Allah. Annabi manzon Allah ya taɓa cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Idan ka faɗi kalmar shahada, la yalqa Allah bihima abdun, babu yadda za a yi dan adam ya haɗu da Allah da kalmar shahada. Sai annabi ya ce gaira shakin, in dai baya shakka, fa yuhjabu an jannati, araba shi da aljanna. Duk wanda ya haɗu da Allah da kalmar shahada baya shakka, babu shakka dan aljanna ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 27. Don haka kar mu yadda mu bar duniya da shakka.
Ba ma shakkar Allah kadai ba, dan kamar da rasulihi, idan ka yarda da Allah da manzon Allah, wa bi kulli ma ata bihi alaihi salam, ka yarda da duk abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, mimma nuqila anhu naqlu kafa, naqlul kafa, labarai da aka samu daga wajen manzon Allah. Wato ka yarda da duk wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai aka same ka shakka fi tauhidi, kana kokwanto game da tauhidi, aw fi nubuwa, ko game da annabci, aw fi Muhammadin, ko kana shakkan gaskiyar Annabi Muhammad, aw fi harfin mimma ata bihi alaihi, fa innahu kafirun mushrikun mukhalladun fin nari. Duk malaman sunna sun faɗa, wallahi in mutum ya mutu da shakka, na ɗaya zai tashi a lahira gaba ɗaya baya cikin musulmai, kafiri. Kuma na biyu, da shi da mai shirka da Allah ɗaya suke. Sannan na uku, babu ranan fitansa daga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce ma waɗannan larabawan?
قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Allah madaukake ya ce kula tu'allimuna Allah bi dinikum, ka ce musu yanzu Allah ne za ku sanar da shi game da addinin ku. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. To ai Allah yana sanin duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, ba sai ka gaya ma Allah ba, Allah ya sani. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da dukkan komai. Sai ya ce
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, wanda yana mujallal na uku shafin 572, haka ma malaman tarihi dai kusan duka sun tabbatar mana abin da ya faru kafin Allah ya saukar da wannan aya. Asali mutane na ta zuwa suna bakuntar manzon Allah a shekara ta 9, wanda ita ce sanatul wufudi. Shekara ta 9 daga hijiran annabi ita ce shekarar da annabi ya dinga ganin bakin larabawa ana zuwa, wasu sun zo musulunta, wasu sun zo mubaya'a, girmamawa ga manzon Allah saboda kare mutuncinsu, tunda annabi ya yi ƙarfi. To sai ga tawagar Banu Asad sun taho, wa Rasulullahi jalisun fi ashabihi fil masjid, annabi yana cikin masallaci da shi da sahabbai. Ga tawagar wannan kabilar ta iso, da suka zo suka zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ji ina ka ya Rasulullah, mun zo gare ka ya kai manzon Allah, mun kawo kanmu, walam tab'as ilaina ba'asan, ba kai ka turo a yaƙe mu ba, mu ne muka zo da kanmu muka musulunta, wa nahanu liman wara'ana, muna wakiltan duk jama'ar da suke bayan mu gaba ɗaya musulmai ne. Gashi dai mutanen ƙwarai, gashi kun zo kun yi aiki mai kyau, amma magana ta ɓata komi. Mun kawo kanmu ba ka yaƙe mu ba, ai kaga suna gori kenan, suna goranta maka. Sai Allah ya ce mun nuna alaika an aslamu, suna goranta maka wai sun musulunta. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, la tamunnu alayya islamakum, kar ku min gorin musulunta ku, balillahu yamunnu alaikum, Allah ne ya fi cancantar ya goranta muku, an hadakum lil imani, domin ba za ku musulunta ba inda Allah bai shiryar da ku ga imani ba, in kuntum sadiqina, nan ma fa in kun kasance masu gaskiya da kuke cewa kun yi imani. So kaga ko da ya tabbata cewa kun yi imani, idan ba Allah ne ya shirye ku ba za ku samu wannan imanin ba. To wannan kaga ya kamata a ce godiya za a yi ma Allah, ba wai a cika baki da wani aiki na shari'a ba. A ƙarshe Allah maɗaukaki ya ce
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah maɗaukaki ya ce inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ardi, Allah yana sanin abin da ya buya a cikin sammai da ƙasa. Kaji abin da ya rufe wannan sura da shi. Allah yana sanin duk abin da ya buya a cikin sammai da ƙasa. Wallahu basirun bima ta'malun, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa.
Wannan fa shine maganar Allah ta ƙarshe a wannan sura, kuma tana magana akan wa? Tana magana akan mu musulmai. Allah ya san gaibun sammai da ƙasa, Allah mai ganin abin da muke aikatawa ne. Kaga wannan ana tsoratar da mu, mu riƙa tuna cewa Allah yana ganin mu, Allah ya san me muke yi. Kaga kenan kamar inda za mu kiyaye dokokin Allah, mu ji tsoron Allah, to ba shakka al'umma za ta gyaru. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar isowa ga wannan rana ta 26, ranar da muke rufe wannan tafsiri na wannan shekara, insha Allah ta'ala. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma roƙonsa ya karɓi ibada da muka gabatar a wannan wata baki ɗayanmu. Muna roƙonsa ya amsa addu'o'inmu. Lallai mun yi ta roƙonsa, muna da buƙatoci daban-daban. Dare da rana muna addu'a cikin wannan ibada. Muna roƙon Allah ya amsa mana addu'o'i, kuma Allah ya ƙara albarka ma rayukanmu gaba ɗaya da iyalanmu da yaranmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lafiya ga majinyatanmu, ya ba da lada ga waɗanda ke jinya. Allah ka yawaita ladarka ga waɗanda suka taimaka mu gudanar wannan tafsiri daga farko zuwa yau. Hakanan masu halarta, waɗanda suka yi ta ƙoƙarin halartar tafsirin, Allah ka ba su lada. Hakanan masu ƙoƙarin yaɗa wannan tafsiri, in ma ta rikodin ko ta waya ko ta gidajen rediyo, kafafen sadarwa, Allah ka ba su lada. Kuma Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu, Allah ka cika rayuwarmu muna musulmai, Allah ka sa mu rabu da duniyar nan da imani. Haka ma duk wanda yake sauraron karatunmu a ko'ina, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayya da lada, ya sa makomarmu ita ce aljannar firdausi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.